Yau a kalanda shine 1 ga watan Zulƙa'adati, hijira 1445, wato sabon wata kenan na hijiriya ya kama. Wannan wata, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, bayan haka assalamu alaikum warahmatullah. Wannan wata da ya kama yana ɗaya daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma, wanda Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani: inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Allah ya ce watanni 12 ne, daga ciki akwai huɗu masu alfarma. Wannan huɗun masu alfarma, thalathun mutawaliyatun, guda uku a jere suke, shine Zulqa'ada da Zulhajj sai Al-Muharram. To wa Rajabu Mudara allazi baina Jumada wa Sha'ban, sai kuma watan Rajab na Mudara wanda yake tsakanin Jumada akhir da Sha'ban, watan Rajab kenan. An ji su guda huɗu. To wannan yau ɗin nan da ya kama shine lokacin da Allah zai gana da Annabi Musa, ya umarce shi da ya azumci waɗannan watanni. Wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wa Annabi Musa lokacin da za su gana, zai gana da Allah. Allah ya sa masa kwana 30, ya umarce shi ya azumce su. To da ya azumce su kwana 30, sai ya tafi ganawa da Allah. Da ya je, to ya yi asuwaki kafin ya je. To Allah Tabaraka wa ta'ala bai sa ya yi wannan asuwaki ba, Allah ya so ya zo a haka da ya gama azumi. To saboda haka sai aka umarce shi ya je ya daɗa yin na kwana 10, sai wa'adin ya cika kwana 40. Kwana 10 nan shine ashiru Zulhijjati, su ne goman Zulhajj, wanda daga wannan watan sai su. Saboda haka shine in kun ji an ce za a yi aiki miƙatu Musa, to kwana 40 kenan. Ana ɗaukan aiki a ce za a ja abu kaza miƙatu Musa, ma'ana za a yi kwana 40. To a jaruman bayin Allah magabata, ina iya tuna maulanmu Zul Ma'arif Sheikh Muhammad Gibri Maddagiri radiyallahu anhu, an ce idan wannan kwanaki sun zo yana shiga kaɗaita, ya shagala da ibada, ba zai fito ba sai ranar sallah. Zai shiga halwa, ba zai fito ba sai ranar babbar sallah, zai fito ya tafi idi. Sai ya kwan 40 baya gana da kowa, yana ganawa da Allah. To saboda haka waɗannan ana cewa ku kamanceceniya da maza ko ba ku zama irin su ba. To waɗannan kwanaki kada a yi sake da su, kwanaki ne na ijaba, kwanaki ne na samu. Saboda haka duk ayyukan da muka ba da na kwana 40 zaka iya bi ka ɗauka ka yi su a wannan, musamman la ilaha illa anta nan da ake dubu dubu, ko ita mutum zai iya ɗauka ya kwana 40. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.